Ɗagawa, babi na uku. Bismillahirrahmanirrahim. Wallahi duk duniya ba wanda ya taɓa ɗora hannun shi saman fuskata sai kai. Kuma kai ma wallahi ba zan taɓa ƙyale ka ba. Tana gama faɗin hakan ta wucewarta. Wani mungun kallo ya bi ta da shi, idanun shi sun yi jajir. Mamaki kawai yake yi, da haka ya bar gidan. Jawal kam ƙafewa ta yi inda take tsaye, yau ta ga ikon Allah. Washe gari da sassafe Momi ta samu Kairat kwance tana bacci. Kallo ɗaya ta yi mata, ta san ba ta jin daɗin baccin da take yi. Ta je za ta fita, Kairat ta buɗe idanunta. Dawowa Momi ta yi ta zauna kusa da ita. Momi, good morning. Murmushi Momi ta yi kanan ta ce, "Daughter, kin tashi lafiya?" Gyaɗa mata kai kawai ta yi. "Me yasa jiya baki jima gurin biki ba?" Momi ta tambaye ta. Wani mungun kallo ta yi wa Momi. "Jiya wani ya ɓata min rai, shi yasa na zo na kwanta." "Wane ne haka kuma? Me ya miki ne? Maybe ma ba wani abun ba ne, amma kika ɓata rai. Dan na san ke, komai ma ɓata miki rai yake yi. Wanda na gaya miki mun haɗu da shi London? Kuma mun haɗu da shi a airport?" "To me ya yi miki ne? Kuma dama kin san shi ne?" Wani ɓata rai Kairat ta yi. "Allah ya tsare ni na san wannan banzar. To gaya min me ya yi miki ne?" Nan take Kairat ta ba wa Momi labarin duk abin da ya haɗa su. Tun daga nan Momi ta fara zargin maybe Sudais ne, don duk zuri'arsu daga shi sai Kairat halinsu ya zo ɗaya, wato girman kai. "To ya sunan shi ne?" Momi ta tambaya. Ya matsa fuska Kairat ta yi kanan ta ce, "Na ji ana ce mishi wai Sudais." Kallon mamaki Momi ta kama yi mata. "Sudais ai cousin ɗinki ne, ɗan ɗan baffanki ne, kuma wannan ai gidansu ne." Wani kallo Kairat ta yi wa Momi don ita a saninta ba ta taɓa jin an ce suna da wani ɗan uwa Sudais ba. Daga nan Momi ta bar part ɗin. Yau ne ake yin walima. Gobe za a ɗaura aure. Gurin kowa da abaya fara, amma Kairat ita kan baƙa ta saka. Don ita ba ta son anko da kowa, don gani take za a raina mata wayo ne. Kowa sai gulmarta ake. Amma da ta kalli mutum sai ya yi shiru. Don sun san ƙaramin aikinta ne ta wulaƙanta mutum. An yi wa amarya da ango huɗuba sosai. Don su al'adar gidan tare ake ma amarya da ango huɗuba. An gama walima kowa ya ci ya sha, Kairat kam komai bata ci ba. Washe gari misalin ƙarfe 12 aka fara sanarwa za a ɗaura auren Sadam Nura Zailani da amaryarsa Zulaihat Sani Ɗanƙota. Aka fara shirye-shirye, masallaci ya cika danƙam har da Sudais, sai da Dadi ya matsa mishi sai da ya zo. Waliyan amarya sun hallara, na ango ma sun hallara. Aka yi sanarwa, an bayar da sadaki akan ₦500,000. Aka yi komai aka gama. Ɗaurin auren Sadam da Zulaihat, har kowa zai tashi sai liman ya fara cewa, "Muna da wani ɗaurin auren, don haka kowa ya zauna." Aka fara sanarwa, wani mungun riƙe kai Sudais ya yi da ya ji sunansa cikin sanarwar ɗaurin auren. To ko wace ce amaryar? Oho. An ɗaura auren Sadam da Zulaihat da kuma Sudais da Kairat. Liman na gama faɗin hakan sai kuma ya ce Allah ya ba su zaman lafiya. Sudais zaune yake ya ma kasa tashi. Duk an fara watsewa amma Sudais na zaune cikin masallaci. Tambayoyi ne suka yi mishi yawa a kai. Kanshi ya ƙulle. Tashi yayi ya fara tafiya amma jiri ne ya ɗebe shi. Saura kaɗan ya faɗi, ya riƙe bangon kusa da shi. Ikon Allah ne kawai ya maida shi gida. Direct part ɗin shi ya nufa. Kwantawa ya yi saman gado. Yana tunani, wai wannan wace ce aka ɗaura mishi aure da ita? Yau duk duniya ya tsani kowa, ya ma fi tsanar Alhaji, don da dukkan alamu shi ne ya yi wannan aiki. Kowa harkar gabansa kawai yake yi.
Alhaji Imran ne ya shigo cikin gidan, kowa na zaune sai hidimar biki suke yi. Momi ce ta taso kusa da shi ta ƙarasa. Alhaji, an ɗaura auren ne? Ta tambaye shi. Zo mu je, akwai magana. Haka kawai ya faɗa ya yi gaba, tana bin shi. Suna isa cikin ɗaki ta ja birki. An ɗaura auren Sadam da kuma na Sudais. Haka Alhaji Imran ya fara faɗa. Wani mamaki ne ya cika Momi kamar ba za ta yi magana ba, sai kuma ta ce, To amma yaushe ne Sudais ya fidda mata bare a yi mishi aure? Kuma ni na san Sadam kawai aka ce za a ɗaura ma aure. Fuska cike da mamaki take yin maganar. Wani dogon numfashi Alhaji Imran ya ja, kanan ya ce, Alhaji ne ya yanke wannan shawara. Wani kallo Ammi ta wurga ma Alhaji Imran. To wace ce amaryar? Ta tambaya, kamar Alhaji Imran ba zai yi magana ba sai kuma ya ce, Kairat. Yana faɗin hakan ya ficewar shi. Wani dum Momi ta ji. Maganar ce ta je ta tamkar saukar arado. Wani zama ta yi saman gado, kanta sai juya mata yake yi. A zuciya take faɗin, Sudais da Kairat, aure? To ta yaya hakan zai faru bayan ni na san yadda suka tsani junansu? Sai kuma ta riƙe kanta. To ta yaya Kairat za ta karɓi wannan auren? Haka ta sake faɗa. Tana cikin tunanin sai ga Jawal ta yi sallama. Shigowa ta yi. Jawal, ina Kairat? Momi ta tambaya. Momi tana can tana bacci. Ta ba ta amsa. To Jawal, na san duk duniya ke kaɗai ce ƙawar Kairat. Kuma ke kaɗai take jin maganarki. Na san kuma sometimes tana ɗaukar shawararki. Eh Momi, haka ne. Me ya faru ne? Momi ta ba Jawal labarin duk abin da ya faru da kuma ɗaurin auren da aka yi yau. Wani irin Jawal ta ji, sai kuma ta ce, To amma Momi, iya sani na duk duniya, Kairat ba wanda ta tsana irin Sudais, shi ma kuma haka. Don wallahi Momi, jiya har mari-mari sai da suka yi, to ta yaya za su yi zaman aure? Cike da mamaki Jawal take maganar. Wani dogon numfashi Momi ta ja, amma kuma bata sake cewa komai ba. Kairat baccinta take yi hankali kwance. Jawal ce ta shigo jiki sanyaye. Zaunawa ta yi kusa da Kairat kamar ba za ta yi magana ba, sai kuma ta fara tada ita. Wannan wani irin wulaƙanci ne, mutum na bacci a tada shi. Maganar take yi ran ta ɓace. Jawal ce ta ce, Momi na kiranki. Wani dogon tsaki Kairat ta ja, kanan ta tashi ta bi hanyar fat ɗin Momi. Ammi ce ta shigo ɗakin Sudais. Kwance yake, bacci ya kasa ɗaukar shi. Kusa da shi ta zauna, kanan ta dafa kafaɗar shi. Son, me kake tunani ne haka? Wani kallo Sudais ya wurga ma Ammi. Wai ni aka ɗaura ma aure? Kallon shi Ammi ta yi, sai kuma ta ce, Wannan duk aikin Alhaji ne, shi ne ya yanke wannan shawarar. Ka koga dole abu duk abin da ya ce. Wani mungun tsaki ya ja. To shi auren dole aka yi mishi ne? Da za a ce wani sai ya yi wa mutane auren dole? Wai wannan ma wace doluwar ce aka saƙala min? Wani kallo Ammi ta yi mishi. Kairat ce, ɗiyar baffanka. Wace ce Kairat kuma? Ka ji wani suna ko daɗi ma babu. Ita dai Ammi bata ce mishi komai ba, tashi ta yi ta ficewarta. Tunzure-tunzure Kairat ke yi kamar za ta daki Momi. Momi kam ikon Allah kawai take kallo. Wai wannan yarinyar za a yi ma aure? To ki zauna mana, ko faɗo min za ki yi ne? Zaunawa Kairat ta yi, sai tura baki take yi. Kin san dai Alhaji ko? Momi ta tambayi Kairat. Eh, na san shi mana. Kairat ta ba ta amsa. To Alhaji shi ne ke yanke magana kuma ta yanko. To yau ma ya yanke wata magana kuma an aiwatar da ita. Kuma dole kuma ku bi ta. Wani kallo Kairat ta yi wa Momi kamar ba za ta yi magana ba, sai kuma ta ce, To ni kam ina ruwana da wani umarnin shi.
Au, haka ma za ki ce ko? To wannan magana da ke nake yin ta. Yau an ɗaura miki aure. Sai kuma Momi ta yi shiru ba ta sake cewa komai ba. Wani dum Kairat ta ji. Aure? Ta ƙara nanata maganar. Wani kallo ta ƙara yi wa Momi. Wane ne musabbabin wannan aiki? Kairat ta tambayi Momi. Alhaji. Momi na faɗin hakan ta yi shiru. Wani yunƙurawa ta yi, hanyar babban falo ta nufa. Momi na kiranta amma ina, Kairat ko juyawa ba ta yi ba. Uban waye ya gayi ya ce aure nake so in yi? Kowa hankalin shi ya dawo kanta. Alhaji sai kallonta yake yi, amma bai ce komai ba. Alhaji Imran ne ya taso. Ke Kairat, ba ki da hankali ne? Dadi lafiya ta ƙalau, ni da aka yi wa auren dole? Yaushe aka fara auren dole a gidan nan ne iye? Hayaniya Sudais ya je, fitowa ya yi step ya fara saukowa. Yana isowa ya hango Kairat sai bala'i take yi. Wai wani dolo ne ma aka aura min. Tana faɗin maganar ta sauka, sai cikin kunnen Sudais. Ke wa kike ce ma dolo ne? Wani kallo suke ma junansu, mutane sai kallonsu suke yi. Ga su Alhaji duk zazzaune, ga Ammi ita ma sai kallon Kairat take yi. Au, ko kai ne wai, wanda aka ɗaura min ɗin? Ok, wai ne ma kenan. Yunƙurowa Sudais ya yi zai mare ta. Kai dalla, ku yi wa mutane shiru. Gare ku aka fara auren dolen ne iye? Alhaji ne ke magana cikin ɓacin rai, sai kuma ya ƙara cewa, wannan auren an yi shi kuma ba makawa sai kun zauna da junanku. Na yanke cewa a nan za ku zauna, amma yadda na ga kun nuna halayyarku, ba za ku zauna gidan kowa ba, naku za a ba ku ku je can ku kashe kanku. Kuma gobe-goben nan za ku tare, in ya so nan da jibi na ga kun kashe junanku. Yana gama faɗin hakan ya yi tafiyarsa. Wani kallo Kairat da Sudais suke ma junansu, idanunsu sun yi jajir sai huci suke yi. Alhaji ya kira mitin suka tattauna. ‘Yan uwan Ammi sun samu labari sun yi faɗa sosai, sakamakon rashin gaya musu da bata yi ba. Amma kuma tana gaya musu rashin kunyar da suka yi ma Alhaji, sai kowa ya goyi bayan auren da aka yi. Zinat ta samu labari, ita ma ta yi baƙin ciki sosai, saboda tana matuƙar son Sudais. Kuma ta ɗauki alwashin sai ta raba auren nan, kowa ‘yan uwa sai jin daɗi ake yi, amma banda mutane biyu. An yi walima sosai, ango Sadam an kawo mishi matar shi. Zaune take saman gado, da sallama Jawal ta turo ƙofar, amma Kairat bata amsa ba. Shigowa ta yi ta samu guri ta zauna. Kairat, me kike tunani haka? Ammi ta ce ki tashi ki shirya an jima za a kai ki. Wani kallo Kairat ta jefa wa Jawal kamar ba za ta ce komai ba. Sai kuma ta ce, Au, abin da nike tunani kike tambaya? Bayan da ke aka yi min abin da ya sa ni tunani? Kallon mamaki Jawal ke yi wa Kairat. Haba Kairat, kina tsammanin da ni za a yi miki haka? Ai ba ma tsammani ba ne, haka ne. Wani dogon tsaki ta ja, ta ficewarta. Kallon mamaki Jawal ke yi wa Kairat, amma kuma ta san halin kayanta. Misalin ƙarfe 4 aka shirya motocin ɗaukar amarya. Ammi ce ta shiga yi wa Kairat huɗuba. Amma kallo ɗaya za ka yi wa Kairat, ka gane ba ta ɗaukar kalma ko ɗaya. Ammi ta gama. Alim kam kallonta kawai yake yi. A zuciya yake faɗin, Ammi, ki daina ma wahalar da kanki. Wallahi na tabbata Kairat ba abin da ta ɗauka. Kamar Kairat ta ji abin da ya faɗa. Ta yi mishi wani mungun kallo irin na za mu haɗu kenan. Dadi shi ma ya yi tashi huɗubar, kowa ya tofa albarkacin bakin shi. Sudais zaune yake, Momi tana mishi huɗuba, shi ma baya ɗauka. Gaba ɗaya an gama komai da komai. Amarya Kairat ta shiga mota, an ɗauki hanyar zuwa Ciroma Quarters.
Dadi ne ya juya ya kalli Alhaji sai kuma ya ce, "Alhaji, wai me yasa yaran nan ba za su zauna a nan ba? Ka dai san halinsu gaba ɗaya." Kamar ba zai yi magana ba sai kuma ya ce, "Eh, da dalili na yi hakan. Nan ba da jimawa ba za su yi hankali. Saboda haka, zuwa gobe kowa ya koma. Kuma na ba da umarnin gada wanda ya je inda suke har sai lokacin zuwa ya yi." Yana gama faɗin hakan ya shigewarsa. Wata mahaukaciyar kwatas ce ta ƙeru. Dalla-dallan gidaje ne. Babba ce a cikin gidan da ya fi kowanne kyau da girma a cikin kwatas ɗin motocin suka fara tsayawa. Hon suka fara, bayan wasu sakanni mai gadi ya fara buɗe gate ɗin. Shiga motocin suka fara. Masha Allah, gidan ya haɗu sosai. Ni kaina ba zan iya faɗa muku yadda gidan nan ya haɗu ba. Amma gidan kamar ba a Nijeriya yake ba. Sun gama fakin gaba ɗaya, kowa ya fara fitowa, amma banda amarya Kairat. Wani bodyguard ne ya buɗe mata mota, kanan ta fito. Sai shan ƙamshi take yi. Tako take yi kamar ba ta son taka ƙasa. Kowa ya bi ta da kallo. Wata ƙofa ta hanga, direct gurin ta nufa. Tana shiga ta samu wani bedroom ta faɗa. Kowa ya yi tsaye suna kallon ikon Allah. Wanka ta fara yi, da suka ji bata da alamar fitowa, kowa ya yi gaba. Jawal kam abin ya ma fi ƙarfinta, don ta san fushi ma take yi da ita. Don haka ita ma ta bi su suka yi tafiyarsu. Tana fitowa gado ta haye ta fara bacci. Masu kawo kaya har sun gama saukewa, amma Kairat bata farka ba. Bayan sallar magarib, Kairat ta farka. Kallo ɗaya za ka yi mata ka gane baccin bai ma ishe ta ba. Wanka ta sake yi, kanan ta shirya cikin wata gown ɗin material, black color. Ba wata kwalliya ta yi ba, ta yi rolling ɗin wani ƙaramin gyale. Ta ɗauki handbag ƙarama ta nufi hanyar waje. Wani bodyguard ta samu a gurin yana zagayawa. "Kai, zo nan." Bodyguard ɗin da sauri ya zo inda take. "Ba ni key ɗin mota." "Madam, akwai direba. Ki bari ya kai ki inda kike son zuwa." Wani kallo ta wurga mishi. "Na ce ma ina buƙatar a kai ni ne? Na ce ka bani key." Da tsawa ta ida maganar. Wani zabura yayi ya miƙa mata key ɗin motar. Motar ta nufa, tana shiga ta ja motar da ƙarfi ta fita. "Ango, ango," Habib ne ya ida maganar yana dariya. Wani kallo Sudais ya yi mishi, idanun shi sun yi jajir, numfashin shi har sarƙewa yake yi. "Kai dalla malam tsaya. Dan an zo gurinka za ka nemi gaya wa mutane magana iye?" Sudais ne ya ida maganar, ran shi ɓace. "Haba friend, ba haka ba ne. Abin ne nake gani kamar almara." Wani kallo Sudais ya mishi, ya ja key ɗin motar shi ya yi tafiyarsa. Da kallo Habib kawai ya bi shi. Fisgar motar ya yi da ƙarfi. Wani katafaren gidan cin abinci ya nufa, gurin ya haɗu sosai. Daga ganin gurin, ka san sai wanda ya kai kawai ke cin abinci gurin. Parking space ya nufa, yana isa gurin ya hango wata mota. Kallonta kawai yake yi, sai kuma ya basar. Shiga gurin ya yi, da mamaki a idanun shi, sai ya hango Kairat na cin abinci, hankalinta kwance. Guri ya samu ya zauna, tana ɗagowa suka yi ido huɗu da shi. Kamar ba su san juna ba, kowa ya basar. Sai cin abincinsu suke yi. Tana gama cin abincin ta biya su ta yi tafiyarta. Bayan wasu mintuna shi ma ya idar da cin abincin, shi ma ya yi tafiyarsa. Direct gida ya nufa. Bedroom ya faɗa ya yi wanka ya yi kwanciyar shi. Bayan wasu 'yan awanni sai ga Kairat ta dawo. Ɗakin da ta sauka ɗazu ta ƙara komawa. Amma ga mamakinta, sai ganin mutum ta yi kwance sai bacci yake yi. Wani kallo ta yi mishi, gurin da yake kwance ta nufa. Wani mungun bugu ta yi ma filo ɗin da yake kwance. A hankali ya fara buɗe idon shi. Mutum ya gani tsaye saman kanshi. Buɗe idon ya idar ta riƙe ƙugu.
Ke ba ki da hankali ko ba kya ganin ina bacci ne za ki zo kina min hauka a kai? To masu sauraro.